Na bakwai yau nawa ga watan musulunci? 15? Akwai 15 ko 15, 14. To, nan ma watan saɓani gare. Eh, mu ci gaba. Auzubillahi minash shaitanir rajim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa inna ahsanal kalami kalamullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da bakwai wanda ya daidai da 7 ga watan 9 shekara ta 2025, wanda muke ci gaba da karatun littafinmu na Bulugul Maram, littafin shehin malami Ibn Hajar al-Asqalani, wanda muke gudanarwa a ƙone yammaci na wannan rana ta Lahadi daga wannan masallaci namu na Bilal bin Rabahin radiyallahu anhu a wannan unguwa tamu ta Mabera Layout a wannan gari namu na Sokoto. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da darasinmu kamar yadda muka saba. Duk da mun samu tsawon lokaci na kusan sati 4 ba mu gabatar da karatu ba saboda uzuri na ruwan sama da Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkace mu da suwa. Muna roƙon Allah ruwan da ya yi a wannan shekara Allah ya sanya musu albarka, Allah ya sanya albarka a cikin wannan damana. Idan mu manta ba kuma wannan shine darasinmu a wannan littafi, darasi na 7 insha Allah ta'ala. Muna kuma cikin babin da ke magana akan alwala da falalatta. Kamar yadda garatu ya riga ya gabata, alwala umarni ce ta da wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn wa arjulakum ila alka'bayn zuwa ƙarshen aya. To hadisin mu na gaba shine hadisin Abi Hurairah radiyallahu anhu qal sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqulu inna ummati ya'tuna yawmal qiyamati ko inna ummati ya'tuna yawmal qiyamati gurran muhajjalin inna ummati ya'tuna yawmal qiyamati gurran muhajjalin min atharil wudu'i faman istata'a minkum an yutila faman istata'a minkum an yutila gurratahu falyaf'al ko faman istata'a minkum an yutila gurratahu falyaf'al. Wannan hadisin muttafaqun alaihi ne, amma dai wal lafz li muslimin. Wannan hadisin yana da alfaz daban-daban da asalinsa. Asalin hadisin in kun ka samu hadisin Nu'aym al-Mujmir, akwai wani sahabin wani tabi'i ɗalibin Abdullah dan Abbas, Nu'aym ibn Abdullah al-Mujmir, wata rana ya ce ra'aitu Abu Hurairah ta yatawadda, naga Abu Hurairah yana alwala, fa gasala wajhahu fa asbaga alwudu'a, ya wanke fuskar sa ya cika alwalarsa. Thumma gasala yadahu al-yumna, Abu Hurairah ya wanke hannunsa na dama hatta ashra'a fil adudi, har sai da ya shiga cikin damtsinsa, danci da Hausa ko danci da Hausa. Da yana alwala nan ya kamata ya tsaya, sai ni ga Abu Hurairah har ya shigo nan. Thumma yadahu al-yusra, sannan Abu Hurairah ya wanke hannunsa na hagu kuma radiyallahu anhu Abi Hurairata hatta ashra'a fil adudi, har sai da ya shiga cikin dancinsa. Thumma masaha ra'sahu, sannan Abu Hurairah ya shafi kansa. Thumma gasala rijlahu al-yumna, sannan ya wanke ƙafarsa ta dama hatta ashra'a fi saqi, sai da ya shiga cikin ƙwauro. Kun san ai dama zuwa idanunsa, wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn, nan ya kamata tsaya. To Abu Hurairah sai da ke cikin ƙaurinsa ga ƙafar dama. Thumma abin nan gasala rijlahu yusra, Abu Hurairah ya wanke ƙafarsa ta hagu shi ma hatta ashra'a fi saqi. Da ya ƙare sai ya ce ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yatawadda, haka za ra'aytu Rasulullahi, haka ne ga manzon Allah ya tawadda ina alwala. Sai ya ce inna ummati Ya atuna yawmal qiyamati gurran muhajjalina min atharil wudu. Al'umma ta za su zo ranar tashin kiyama gurran muhajjalina, suna masu farin fuskoki, muhajjalina, suna masu farin hannuwa da ƙafafuwa, min atharil wudu'i, na wuraren da suke wankewa na alwala. Sai Abu Hurairah ya ce fa man istada minkum an yutila gurratahu falyaf'al. Wanda ya samu dama na da cikin ku ya ƙara gurrarsa, za mu je za mu yi bayanin gurra ɗin. Wanda ya samu dama ƙara gurrarsa ya ƙara. Kun gane ko? Wannan shi a hadisin Nu'aym al-Mujmir wanda ya zo. In kun ka samu hadisin Abi Hazim shi ma ya ce wata rana kuntu khalfa Abi Hurairah. Wannan hadisin ne karanta na ɗazu, riwaya Imam Muslim ce. Yace haka za ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yatawaddau, haka ni ga annabi na alwala. Hadisi na 246 a cikin Sahih Muslim. In ka tai gaba hadisi Abi Hazim ya ce kuntu khalfa Abi Hurairah, wata rana na kasance bayan Abu Hurairah, ko da nake wa huwa yatawadda, yana alwala lis salatu dan yayi domin sallah. Fa kana yamuddu yadahu, yana wanke huskar hannunsa yana daga shi hatta tabluga ibtahu, har sai ya kai kusan ƙarshen hammatansa, yana ta wanki tun da nan har sai ya kawo kusan nan yana wanki. Fa qultu lahu, sai nace masa a'a, ma hada alwudu, wannan alwala fa ya kai Abu Huraira ba irin ta Qur'ani ya karantar ba. Fa qala, sai ce ya bani Faruha, ya bani Faruha, ya ku ƴan gidan Faruha, kama a ce ya ku ƴan gidan Usman dan Fodiyo ko ƴan gidan Abdullahi, ya ku ƴan gidan wani, antum hahuna, ashe kuna a nan? Law alimtu annakum hahuna, da na san kuna nan, ma tawadda'u hakaza, da mai alwala irin wannan ba, inji Abu Huraira. Da na san kuna nan da ban yi alwala irin wannan ba. Wannan ya nuna kenan ashe ijtihadi na Abu Huraira. Kun gane ko? Shi ma na asihi Muslim hadisi na 2000 ko hadisi na 250 daidai. Abdullahi dan Abbas da ya karanta aya da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati ko faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Sai Abdullahi dan Abbas ya ce nan kan adal amru ila al-ghusli, yanzu al'amari ya dawo wankewa akai, kuma in an ka wanke huska ita ake farawa, a wanke hannu zuwa gaba hannu, a wanke, a shafa kai, a ƙwalƙwal kunnuwa, sannan a wanke mi kafafuwa, shine alwala. Ba irin ina ra'ayin suwa ba su Abu Huraira. Wannan Imam al-Baihaqi cikin Al-Kubra hadisi na 332 da Shu'abul Iman da wannan ya fitar da shi. In kan dibi hadisan, in kan dibi hadisin mu, mu dawo mu hadisin mu. Abu Huraira ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ummati, haƙiƙa al'ummata. Kalmar umma tana da ma'anoni daban-daban an ka ambaci kalmar umma. In ka karanta Alƙur'ani za ka ta zo da fuskoki kusan guda huɗu. Kun gane ko? Lokacin in ka karanta suratu Yusuf, da lokacin da basaraki ya ce ya yi mafalki na abin da suna ne abin nan saba bakaratin ko dabbobi guda bakwai masu ni'ima, da ya ƙara ba da labarin sai ya ce don Allah ku bani labarin wannan mafalki. Sai wasu suka ce algasu ahlamin na, sai ɗaya daga cikin su Allah ya ce wa qalal ladina jaminhuma wadda kara ba'da ummati, wa qalal ladina jaminhuma, sai wanda ya tsira daga cikin mutanen nan guda biyu da zauna da Annabi Yusuf, wadda kara ba'da ummatin, ai wa tazakkara. Kaga nan ba'da ummatin, ba'da muddatin kenan, bayan lokaci. Wadda kara ba'da ummatin, sai ce ana unabbi'ukum bi ta'wilihi, ni zan ba ku labari da fassara mafalkin sarki, amma dai fa arsilun, ku aika ne mana. Ma'ana su aike shi ta yi ma Annabi Yusuf tambayoyi. Annabi Yusuf zai ba da fassara waɗannan abin. In ka karanta suratu Yusuf, kaga nan kalmar umma da ta zo tana ba da ma'ana mudda, abin nan muddata, muddatin ba'da zaman, wani lokaci bayan wani lokaci bayan wani lokaci. Kun gane ko? Wadda kara ba'da ummatin. Wani wuri kalmar umma tana ba da ma'ana al-imam, shugaba. Kamar kissa annabin Allah Annabi Ibrahim, Allah ce inna Ibrahim kana ummatan ko qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Sai Allah ce inna Ibrahim kana ummatan ai imaman. Annabi Ibrahim ya kasance jagora shi kadai gayya ne, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wani wuri kuma tana ba da ma'ana me wasu jama'a, ko kuma mu ce wani wuri tana ba da ma'anar almilla, addini. Kun gane ko?
Addini take nufi. Kamar inda Allah tabaraka ta'ala ke ba annabi Muhammad labari cewa a cikin suratul Zukhruf, wa kadhalika ma arsalna min qablika min rasulin illa qala mutrafuha inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun. Cewa mi inna wajadna aba'ana ala ummatin, ai ala millatin, mun samu ubanninmu akan mi, akan wani addini, akan wani tsari, kuma su muke biya, ba za mu bi ka ba. Kaga kalmar umma nan sai ta zo da ma'anar mi, almillatu. Wani wuri za ta ba da ma'ana wata abin nan, wata almajamu'a, waɗansu jama'an mutane. Kun gane ko? Kamar yadda Allah ke ce ma annabi Muhammad, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Sai Allah ya ce wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Ba wata al'umma, wa in ummatin, ai ma min ummatin, ba a taɓa wata al'umma ba illa khala fiha nadhirun, face an samu mai gargaɗi wanda ke faɗa musu in an ka taka dokar Allah akwai azabar Allah. Kun gane ko? To nan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce inna ummati, haƙiƙa al'ummata, malamai suka ce al'ummata kasu gida biyu. Kun gane ko? Al'ummata kasu gida nawa? Gida biyu. Al'umma duk wanda a duniya a yanzu, ko yayi musulunci ko kai yayi musulunci, na cikin al'umma annabi Muhammad. Ba wani addini sai wanda annabi Muhammad ya zo da shi, ko ka karɓa ko ka karɓa. Kun gane ko? Duk duniya da Yahudawa da Kiristoci da Maguzawa da duk wani mai wani addini da duk wanda bai ma da addini, akwai wanda masu da addini ai ko? To kowa yana ƙarƙashin al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai malamai suka kasa wannan al'umma ta annabi guda biyu. To akwai cikin al'umma annabi Muhammadu akwai wanda sun bar ɗari ai ko? Amma kuma akwai waɗanda sun bi. To nan annabi Muhammadu zai magana akan waɗanda sun kai imani da shi sun kabi. Kun gane ko? Nan da an ka ce da annabi ya ce inna ummati, ita ake kira ummatul ijaba kenan. Haƙiƙa al'ummata waɗanda sun kai imani da ni, sun kai da ni manzon Allah ne, sun kai aiki da irin aikin da ni yi, to ya atuna yawan qiyamati, za su zo gaban Allah a ranar tashin kiyama. Gurran, suna masu farin huskoki. Gurran, kun gane ko? Alhalinsu suna masu farin huska. Kun gane ko? Gurran jam'i na agaru. In an ka ji an ce ma doki gurra, asalin kalmar ga doki ake samunta, wanda a irin doki baki irin koja ka same shi da tambun hori haka. Kun gane ko? Ka same shi da tambun hori, ƙafafuwa ne gashi baki, kuma ƙafafuwa ne da na gaba da na baya kuma sun sayakulin ɗinsu zuwa ga ijiyar sau, duk suna da mi hori. To gashi baki amma gashi mi, gashi kuma ko ina nashi fuska ta ga tambu hori tas, hannuwa nai gashi da tambu hori tas, ƙafafun gaba kenan, ƙafafun baya gashi da tambu na hori tas, su ake kira gurra. To yadda ka san doki zai zo gashi baki da farar fuska gabansa, gashi baki da kafafuwansa farare, to haka al'umma annabi Muhammad za ta zo da fuskarsa tana kyalli. Ko gane ko? Muhajjale, tana mai hasken tajir. Shi kuma gurra shine farin fuska, tajil shine farin hannuwa da ƙafafu. Kun gane ko? Don ga duk wanda annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam zai tashi gaban Allah a ranar tashin kiyama, fuskarsa ta yi fari tas. Kun gane ko? Hannuwansa sun yi fari tas, ƙafafuwansa sun yi fari tas. In ji annabi sallama sai ce min atharil wudu, na gurbin alwala. Ina gurbin alwala? Fuska tana farawa daga bakin inda gashi ya tsiro maka zuwa ƙasan haɓaka, ta tsawo kenan. Ta faɗinta da bakin wannan kunnen zuwa wannan kunnen shine fuska. To ranar tashin kiyama in dai kayi alwala kamar yadda Allah ya ba da umarni a Alƙur'ani da hadisan manzon Allah, zaka tashi fuskar ka tana kyalli da ka san wa ka toci layar da an ka azame, tana ba da haske. Kun gane ko? Nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana wa ghfir lana. Haske, suna da haske ga huskokinsu. Kaji masu imani, hitilarka fuskarka za ta yi maka fitila. Haka hannuwanka za ka tashi suna ƙyalli, haka ƙafafuwanka za ka tashi suna ƙyalli. Sai annabi ya ce min atharil wudu'i, na aqiba, na ƙarshen inda kake wankewa na alwala. Kun gane ko ku gane ba? Sai Abu Hurairah Allah ƙara masa yadda ya ce faman istada minkum an yutila gurratahu, Falyaf'al. Ina fatan muna tare da waɗanda adal littafi. Bakin maganar manzon Allah, inna ummati ya atuna yawmal qiyamati gurran muhajjalina. Lalle al'umma ta za nan bakin manzon, maganar manzon Allah ta tsaya. Sai Abu Hurairah ya wani abu da malaman hadisi ke kira idraji, sai ya ƙara wani bayani, sai ya ce fa man sada aminkum an yutila gurratahu, duk mai son ya ƙara hasken huskarsa, kun gane ko? Wata hajilahu, ya ƙara hasken hannuwansa da ƙafafuwansa, to falyaf'al, ya aikata. Kun gane ko? Fa man sada aminkum, wanda ya samu dama na da cikin ku, an yutila gurratahu, ya ƙara farin huska, ya ƙara. Jama'a, huska akwai inda za ka ƙara mata? Amsa babu. Dole ka tsaya nan da Allah ce faksilu wujuhakum wa aydiyakum. To su hannu na da wurin ƙari. Sai Abu Hurairah ya kama, in yi alwala sai ya yi, sai ya shigo cikin dancinsa. In yi alwala sai ya shigo cikin dancinsa. Sai malamai suka ce lalle wannan magana ta Abu Hurairah ko wannan aikin na Abu Hurairah ijtihadi ne na yi, saboda annabi da ya ce inna ummati ya atuna yawmal qiyamati, al'umma ta za su zo ranar tashin kiyama gurra muhajjalina. Sai Abu Hurairah ga to tunda hannu gana ƙara ɗan bare ƙara iso hannun ya haske. Sai Abu Hurairah kama kawowa nan. Kun gane ko? Sai kama kawowa nan. Wannan shine fahimtar malamai suka ce ina aka gano Abu Hurairah ijtihadi na yayi, ce ma Abi Hazim da yayi, law alimtu annakum hakuna ma tawadda'u hadha alwudu wudu'a, da na san kuna nan da ba mu yi irin wannan alwallan ba. To inda haka manzon Allah ke yana jin kunya wani ya gan shi? Amsa babu. Sai malamai suka ce to wannan ijma'in sahabbai kusan Abu Hurairah ɗaya ke da irin wannan fahimta. Kusan shi ɗaya ke da irin wannan fahimtar. Don akwai asalin da an ka samu ga Abdullahi dan Umar, wanda shi Abdullahi dan Umar abin da yake yi gazahi, in ya ƙara alwala sai ya ƙara wanke hannu ne hannu lokacin bazara. To kenan mina na Abdullahi dan Umar kai ba alwala ta haƙiƙani ba, tabaddur aka ce mai, yana ƙoƙarin ya sanyaya jikinsa ne. Kun gane ko? Wallahu ta'ala a'lam. Wannan hadisin kenan. Sai ce inna ummati ya atuna yawmal qiyamati gurra muhajjalina famanis min athar alwudu'i faman istata'a minkum, duk wanda ya samu iko ko dama na da cikin ku, kuma yana da dama an yi kila gurratahu, ya ƙara hasken huskarsa, falyaf'al, ya ƙara, ko ya ƙara hasken hannuwansa ya kai har cikin hamata, ya ƙara ƙawawansa ya kai har cikin ƙauro, falyaf'al yayi. Malamai suka ce nan faman istata'a kusa mata abin nan ba maganar manzon Allah bace, maganar Abu Hurairah ce. Kun gane ko? Yawwa. Kaga cikin wannan hadisi akwai fa'idodin za mu samu. Abu na farko, al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam za su zo ranar tashin kiyama, ya atuna yawmal qiyamati ala hadal wasf, ta wannan fuskokin su na kyalli. Ba wai mun ka fara alwala ba, mun karanta cikin karatun mu, amma dai akwai tsarin alwalar da Allah ya baiwa al'umma annabi Muhammad wanda babu wanda adda irin ta. Don haka ga da ita annabi Muhammad zai gane mu, musamman mu yan baya. Kun gane ko? Da ita annabi zai gane mu. Sai zai gane mu da farin huskoki har dai yan Najeriya, da farin hannuwa, da farin ƙafafuwa. Kun gane ko? Da shi annabi Muhammad zai gane al'ummarsa sallallahu alaihi wasallam. Da shi zai gane mu. Wannan hadisi na fa'idantar da mu. Sannan wannan hadisi na karantar da mu ashe kuma jama'a ranar tashin kiyama za a zo wurin hisabi. Ya atuna, a ina za su zo? Wurin hisabi. Yawma yaqumu nasu li rabbil alamin kenan. Za a tsaye gaban halittun Allah. Gaban halittun Allah. To kuma hisabi za a yi kamar yadda Allah ya ce wana da'ul mawazin al-qisa ko mawazin al-qista li yawmil qiyamati, za mu aje ma'aunayye na adalci li yawmil qiyamati. Allah ya ce fala tuzlamu nafsun, kowa ba a zalunta. Sai a zo da mutum ga yanan kai mi kai lahimi kai, sai ce kidnapping yayi, ya kashe mutane babu adadi. Sai Allah ya ce ku waɗanda aka kashe ku taso, ku tambaye shi lahimi kun kai mai kashe ku. In ta kamar ka zama ƙarawo ka kashe mutum ka shiga cikin daji, wallahi ko ramin tururuwa ka shiga sai Allah ya hishe ka, kuma wallahi sai ya yi maka hisabi. Duk abin da aka aikata ka aikata. A'a, wani sata yayi, wani zina yayi. Daga wani bidiyo da an ka yada jiya a na Nijar. Nijar an ka sa kwamishinan 'yan sanda ta Nijar ta yi kami. Hatta da yarinyar 'yar shekara 8 an ka samu cikin mazinata. 'Yar shekara 8.
'Yar shekara 8 wasu ka ɗaukar ta suna zina da ita, 'yar shekara 8. Kuma ba Kirista ba, musulmai. Operation ɗin da an kai, an kama yara 'yan mata ƙanana 'yan shekara 15, 13, 14, 16, kimanin su 200 da wani abu, kuma duk musulmai. Tsakanin 'yan Najeriya, 'yan Nijar ɗin, 'yan Benin Republic, 'yan abin nan ƙasashen da a neighbor countries na Nijar, su ne an ka kama su 'yan shekara 14, 15, 16. Wallahi duk aikin da ka yi ranar tashin kiyama sai ka tsaya gaban Allah Tabaraka wa ta'ala, sai ya yi ma hisabi. Duk aikin da mun kai, duk abin da ka san ka aikata, in Facebook kai rubutu ga Facebook haka ɗai kawai wani ƙazahi kai rubutu, wallahi aji abinka, ka aji kwabi don kakka ce mala'iki ya ƙara ma wata lamba, ya ƙara ma A ko B, ba haka dan kaci ba. Za ka iskan mu abinka da abin da kai. Duk abin da muka aikata, bismillah ga yana. Wannan hadisi na karantar da mu akwai ranar tashin kiyama wanda Allah ka ce mai ranar kindillanci, yawma tubulas sara'ir. Duk bannan da kai ranar za a akwai ri'awa mutane bayani. Allah Tabaraka wa ta'ala ka samu zuwa ranar tashin kiyama da abu mai sauƙi. Abu na biyu, wannan hadisi na karantar da mu al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suna da haske a fuskokinsu, kuma wannan hasken ya keɓanta wurare guda uku: fuska, hannuwa, kuma kafafuwa. Kun gane ko? Ba za a sa kai ciki ba, amma yana cikin wanda ake shafa. Allah ba da umarni, amma dai manzon Allah ya ce gurr muhajjalin min athar wudu. To ina aka samu gur, ina aka samu tahjil? Gurra ana samun ta ne ta hanyar huska, tahjil ana samun sa ne ga hannuwa da kafafuwa. Abu na uku, akwai aljaza'u min jinsil amal. Jama'a, mutane bi sun kai ba aikin kirki sun kai ba, to Allah biyan su zai yi. Haka nan Allah ka cewa jaza'a bima kanu ya'malun. Tunda kun yi aikin kirki, to Allah bai ƙyale ku ga banza. Wa man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun, sai Allah ce fala yakhafu zulman wala hadma. Baka tunana a ƙara ma wani abu balle a rage. Shi in ka zo ma Allah, duk aikin da kai da shi zai biyan ka. Don haka kun zo ma Allah kuna masu alwala, shi ya kira ku ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Kun yi to daga cikin alama tun yanzu ka a ba da sakamako, za ku tashi huskokinku na kyalli, hannuwanku na kyalli. Kun gane ko? Haka manzon Allah dama ya faɗa cikin hadisi, ya ce as-salatu nur, sallah haske ce. Kun gane ko? A abu na huɗu, wannan al'umma ashe tana da falala. Mi a falalarta? Duk cikin al'ummomin da za su tashi bayan ranar tashin kiyama, mu ɗaya da wannan sifa, mu kaɗai za mu tashi da haskenmu da hitillunmu, ko suna kyalli, har ma buƙatar wani ya ce ma Allah ya kai, Allah ya ƙara mana, rabbana atmim lana nurana, Allah ya ƙara cika mana hasken mu. Don haka akwai buƙatar ashe ka yi ƙoƙari kai ta alwala, sallar nafila ka yi alwala, duk za ka farilla babu laifi, ko kana da alwala ka maimaita, za mu ji ka ci gaba da yi. Wannan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na shida, falalar sallah. Dama Annabi ya faɗa as-salatu nurun, sallah haske ce. Don ga in ka tsare alwala za kana yin sallah, in ka yi sallah za ka samu haske. Kun gane ko? Abu na bakwai, kamar yadda mun ka faɗa na gabatar, ashe tabbas wallahi akwai ranar tashin alƙiyama. Kamar yadda Allah ka cewa watara kulla ummatin Jafiya, za ka ga kowace al'umma a ranar tashin kiyama a gurfane, kowa babu wanda adda matsayin miƙewa sai wanda Allah ya ba dama. Kun gane ko? Ga mutane rikice a ruɗe, turan nan na mutanen Annabi Muhammad za su zo cikin ƙyallinsu, yau mai kumul ashhad kenan ko, su zo da haskensu da komi. Shi yasa waɗansu malamai suka ce ashe to kenan yana halitta a bi ra'ayin Abu Hurairah ɗan ƙara ɗin nan. Kun gane ko? Sai mu ce wallahu ta'ala a'lam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dai inna ummati yud'auna yawmal qiyamati, al'ummata ya atuna yawmal qiyamati, za su zo ranar tashin kiyama gurran, suna masu ran huskokinsu, muhajjalin, suna masu ran hannuwansu. Abu Huraira sai fahimta su sai ta bashi ta cewa fa man istada aminkum an yutila gurratahu falyaf'al, mai son ƙara haske ya ƙara. Allah ya ƙara tsira da aminci ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai hadisi na gaba. An Aisha radiyallahu anha qalat kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yujibuhu at-tayammun fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa tuhurihi wa fi sha'anihi kulli.
Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'jibu, kun gane ko, ay yasurru, yana faranta ma annabi Muhammadu rai, yasurru yana faranta ma annabi rai. Mike faranta ma annabi rai? At-tayammum, farawa da dama. Fi tanqulihi, in annabi zai sa takalmansa yana farawa da dama. Wa tarajjulihi, annabi in zai shaci kansa yana farawa da tsagin dama. Wa tuhurihi, annabi in zai fara alwala ko wanka yana farawa da tsagin dama. Aisha ta ce wa fi sha'anihi kullihi, cikin duk yanayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana farawa da tsagin dama. Wannan hadisi yana cikin Bukhari, yana cikin Muslim, kuma ya riga ya gabata mun karanta shi ai. Ba Aisha kaɗai ta rawaito wannan hadisin ba, in kun ka bincika Ummu Salma Allah ya ƙara mata da ta rawaito irin wannan hadisin, ita ma matar manzon Allah, afwan Hafsat matar manzon Allah ta ce kana sallallahu alaihi wasallama yaj'alu yaminahu, annabin Allah ya kasance yana sanya hannunsa na dama li akali don ya ci abinci, da hannun dama yake amfani. Wa shurbihi, annabi in zai sha abin sha da hannun dama yake amfani. Biyu kenan. Wa wudu'ihi, annabi in zai alwala da dama yake farawa. Ko uku kenan. Wa thiyabihi, annabi in zai sa kaya, in riga zai fara sawa hannun dama yake farawa, in wando zai sawa hannun dama yake farawa. Wa akhadhihi, an annabi zai karɓa hannun dama yake sawa ya karɓa. Wa da'ihi, annabi in zai bayar hannun dama yake sanyawa. Sai ta ce wa yaj'alu shimalahu lima siwa zalika, amma abin da a hagu, to abin da ba waɗannan ba sai ya amfani da hagu. Kun gane ko? Mi abba shi ba, annabi sallallahu alaihi wasallam in zai cire kayansa hagu yake fara cirewa. In zai shiga masallaci dama yake shiga, in zai hita masallaci da hagu yake mi yake hituwa. Duk za mu ji. Annabi sallallahu alaihi wasallam in zai shiga makewayi da kafa hagu yake shiga, in zai hituwa da dama yake hituwa. Kun gane ko? Wannan hadisin na Hafsat yana cikin Musnad na al-Imam Ahmad, hadisi na 25,925 kuma. Abu Dauda ya zo da shi 32, Albani ya inganta cikin Sahih Jami'i hadisi na 4912. Akwai ruwaya na Aisha ita ma tace kanat yadu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hannun manzon Allah ta kasance al-yumna ta dama liduhuri, in zai wanka ko alwala da ita yake farawa. Wada ami, in zai cin abinci da ita yake farawa. Wa kanat yaduhul yusra, hannun annabi ta da hagu li khala'i, yana aje ta in zai fitsari ya tsarki da ita, in zai kashi ya wanki da ita, in zai shiga makewayi shiga da ƙafa hagu, in zai hita ya hito da dama, in zai shiga masallaci ya shiga da dama, in zai fita ya hito da mi hagu, sallallahu alaihi wasallam. Wannan ma lafazin na Abu Dauda ne na 33, Baihaqi 56, Imam Ahmad 26328. Wa'annan alfaz na wannan hadisan kenan. In ka karanta asar na Abdullahi dan Umar da ya zo yana fassara ayyukan manzon Allah, shi kuma sai aka ce Allah dan Umar yabda'u bi rijlihi al-yumna, Abdullahi dan Umar da kafarsa ta dama yake farawa idza da kalal masjid, in zai shiga masallaci da ita yake farawa. Annabi in zai shiga masallaci yana ɗaukar kafar dama sai ya ce bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Allahumma ftah li abwaaba rahmatika, sai annabi ya shiga. Kun gane ko? Ko ya ce a'udhu billahi samil alim wa sultanihi alqadim min ash-shaytanir rajim, sai ya ce bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, sai shiga da kafar dama. Haka nan manzon Allah ke. Imam Bukhari ya zo da wannan hadisi mu'allaq a cikin Sahih Bukhari. Anas dan Malik ya ce mina sunnati, cikin sunnar Manzon Allah, aikin manzon Allah, idza dakhalta al-masjid, in zaka shiga da kafar dama, an tabda bi rijlikal yumna, ka fara sa kafar dama cikin masallaci. Wa idza kharajta, in zaka hita masallaci, an tabda bi rijlikal yusra. Haka annabi in zai hita masallaci zai ɗauki kafar hagu sai ce bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Allahumma ftah li abwaaba fadlika. Haka nan manzo Allah kaga in zai shiga ya ce abwaaba rahmatika, in zai ta sai ce abwaaba fadlika. Me bambanci? In ka shiga masallaci me ake tunanin ka samu? Rahama Allah da gafara Allah ka zo bida. In ka hito da masallaci ina na zakana duniya falala. Don kana buƙatar ka samu kuɗi ka ci abinci, kana buƙatar ka samu kuɗi ka biya ma ɗiyanka kuɗin makaranta, kana buƙatar ka samu kuɗi ka sai kuɗin magani baka lahiya, kana shi yasa fadalik ake amfani da ita. Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi, sai Allah ya ce mi wabtagu min fadlillahi, ku nemi falala Allah shine arziki.
Kisa annabi in zai hita masallaci sai ya ce Allahumma ftah li abawaba fadlika. Kun gane ko? Yau wannan hadisi Imam Hakim ya inganta da shi, Albani ya inganta cikin silsila as-sahiha, hadisi na 2477 da 78. Ziyad ya ce sai na Ali Allah ya kara masa yadda yake cewa ma ubali law bara'atu bi shimali qabla al-yamin idza tawadda'tu. Babu ruwana in ni ga dama, sunna ce ta annabi farawa da damuran alwala, amma in ga dama ina farawa da hagu, in ga dama ina farawa da mi dama, amma annabi sallama da dama yake farawa kamar yadda mu cikin sauran karanci karanci. Kun gane ko? To bari mu ji abin nan ta ta'arifi ɗin hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallam, injina na Aisha Allah ƙara mata yadda ta ce yu'jibuhu at-tayammun fi tanaquli. Annabi in zai sa takalma, kina annabi yana mi? Yana sa takalma. Shi za mu fa'idanta ko? Annabi yana sa takalma. To annabi in zai sa takalmansa, takalman naɗa masu hanci ne ko masu igiya ne ko kuma kubashis ne, ko waɗanne iri ne, manzon Allah da dama yake farawa. Wa tarajjuli, annabi yana da gashi, in zai shaci kansa annabi sallallahu alaihi wasallam yana farawa da tsagen dama. Kun gane ko? Wa tuhurihi, annabi sallallahu alaihi wasallam in zai alwala yana farawa da mi? Tsagen dama, ko in zai wanka ga dukkanin sha'aninsa. Kun gane ko? Sai malamai sun ce to nan da ta ce wa fi sha'anihi kulli tana nufin al'umuru diniyya. Kun gane ko? Ga dukkanin abubuwan da shahi addini to su ake magana a nan. Kun gane ko? Ko kuma ka ce ga abin da ya shahi duniya da addini annabi yana farawa da dama, umumi na, amma kuma yana da khususi. Komi annabi da dama yake farawa, sai ka ce illa banda mi, banda shiga makiwayi, banda hituwa daga masallaci, banda wankin kashi, banda yin tsarki. Kun gane ko? Duk abin da an na kazanta to annabi bai sa hannun dama. Me yake sawa? Hagu. Banda in zai cire kaya, me annabi ke farawa da shi? Hagu. Amma in zai sa kaya, me annabi ke farawa da shi? Dama. Shi za ka fassarawa. Sai malamai suka ce kenan abin da sunna ta ce a fara da dama, manzon Allah yana farawa da dama. Kun gane ko? Abinda sunna ta ce a yi da hagu, annabi yana yi da hagu. Abinda shi ko sunna ba ta yi amfani da ko kai amfani da dama ko kai amfani da hagu ba, shi ma annabi yana amfani da wa? Dama. Kun gane ko? Duk irin waɗannan babu wani iskali a ciki wanda za a cewa an samu wani dogon saɓani. Fa'idodin hadisin shine annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana son yuhibbu at-tayammun fi sha'nihi kulli. Duk abin da addama annabi yana so ne. Don kai ma inda ka sa takalma fara da dama, in za ka sa wando ka fara da dama, in za ka sa riga ka fara da dama. Kun gane ko? Kai in ka zo ma wurin mai aski zai ma aski, shi fara ɗebe ma gehen dama. Kun gane ko? Ka koya mai aski gehen dama ka fara ɗebewa. In mai ɗiba aka yi zai fara ɗiban ma, ya fara ɗiban ma hannun dama. Kun gane? In ya fara hannun dama ya dawo hannun hagu, ya koma ƙafar dama, sai ya ƙare ina? Ƙafar hagu. Haka na ake yi. Haka ya kamata. Duk al'amarin manzon Allah yana farawa da mi? Yana farawa da dama. Sai Aisha ta ba misalai tun daga sa takalma, shace kai, sanya yin wanka. Abu na biyu, yana karantar da mu ashe mustahabbi na ga ɗan adam mutum in yana son yi sa takalma ko tufafi ko duk wani abu da ya kama da waɗannan, to ya fara da mi? Ya fara da dama. Abu na uku, annabi sallallahu alaihi wasallam jama'a yana da suma. Har malamai sun ƙara musu juna sani, shin wai barin suma sunna ne ko ba sunna ba ne? Imam Ahmad bin Hanbal shi yana da ra'ayin cewa barin suma sunna ne ga wanda ke iya kula da ita. Kun gane ko? Kun san in kace ka bar suma ka kautatar da ita to sai ta ci kuɗi. Tana da buƙatar kullum a zanka wanke ta, a shafa mata mai, a gyara ta. Kun gane ko? Akwai buƙatar wannan. To in kana iya kula da ita sunna ce. Imam Ahmad ya ce da muna iya tsayuwa da sha'anin suma mu kula da ita sosan gaske babu wahala, to da mun riƙe ta a matsayin sunna, mun ci gaba da hulɗa da ita. Amma tsakanin da Allah aji suma, saboda ka tabbatar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya kai oga ga harkar suma. Ko a itikafi manzon Allah yana itikafi yake tahowa da Aisha ta taho da buta da basilin da abin wanki, ya hitar da kai ne a wanke mai sumarsa, A shace mai, sannan a shafa mata mai, sannan a sake shace ta, ya sake jiwa ta baya, sannan ya kuma cikin masallaci ya zauna. Don ga ba barin su ma ba haramun ba ne. Ina ta mun fahimta. Sai inda wata manufa, kamar yadda waɗansu ke, don akwai wasu masu suma da ke barin ta don wani aiki na ƙungiyanci. Akwai 'yan ƙungiyoyi da na saba ma Allah wanda ke barin suma. To a wannan lokaci in ka samu irin wannan ka saba masu. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma yana yin aski ko? Sai ka yi aski. In sai saye kai, in toltoli kai, duk wanda kai ka bi manzon Allah. In kuma ka bar su ma shi ma ka sunna, amma in ka san akwai illar da ta sa suke aje ta a yankin ku, kuma illar nan sabon Allah ne, to Allah ka bar ta yayi. Kun gane ko? Wannan shine abin da wannan hadisi yana karantar da mu, ashe shari'ar musulunci jama'a akwai tsafta. Akwai tsafta. Kadiba manzon Allah, takalman sai yana kula da su. Shatar kai ma manzon Allah yana kula da shi. Shaci kai manzon Allah yana kula da shi. Annabi bai wasa da abin da ya shafi kai. Sannan abu na biyu, gabatar da dama a kowane yanayi. Annabi Muhammad ya ba dama muhimmanci. Hatta da abinci ko abin sha aka kawo manzon Allah, in zai rabu ko zai sa a raba, to in annabi ya fara tabawa, to duk wanda a damansa in yaro na da shi annabi ke farawa, sai ya zagayo. Nan ba za a yi magana kabbir kabbir ba, sai in shi yaro ya ga cewa bare ban mu manya hasu ƙari. Amma dai annabi da yana ƙari lalura ta, to mi zai farawa? Dama yake farawa sai a zagayo. Don mi? Saboda manzon Allah na sha'awa da mi harka ta dama. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don ga akwai buƙatar in za ka bayar mutane ka karrama su, wallahi kai musu amfani da dama yayi. Babu karramawa kamar mutum ya baka abu da damansa. Ko a rayuwar mu mu dai ta Hausawa, in ka ba abu mutum abu da hagu, reni. Duk yadda mutum yake da kima da daraja, kana ƙasa da shi, in ya ɗauko abu ya baka da hannu hagu, za ka ga ya rena ka. Bai mutunta ka ba. To shi ko musulunci yana buƙatar a girmama ɗan adam. Bai dama, amsa, kai ma sa dama ka ansa. Sallallahu alaihi wasallam haka yake aikatawa. Akwai buƙatar mutane su kiyaye wannan. Kuma wannan yana kiyaye, yana da fa'idar da ya kamata mu lura, ashe mu ba da cikakken kula jama'a wurin tsafta. Su ma in ka batta musamman ta yi yawa kuma babu mi gyara, mi za ta yi? Wari za ta yi. Don ga yana buƙatar a abin gaɗin su. Sannan abu na bakwai, akwai buƙatar shi ɗan adam ya san manzon Allah yana sa takalma. Annabi yana mi? Yana sa takalma. Sai malamai suka ce to sa takalma ɗin nan mutane yana da kyau su lura da shi. Bai halitta mutum ya haihuye wurin abin da shi takalma ba. Bai halitta ba. Kun gane ko? Suka ce annabi yana yawo da takalma wata rana, wata rana haka ɗaya manzo Allah ka yana yawo a unguwa babu takalma. Sai suka ce ya a ungunnin ku babu hanyoyin kware kamar irin yanzu ga damana dinga ga cako ga sauransu, in kai to babu takalma kaga akwai matsala. Akwai wanda ba cako a akwai ba, duwatsu na a akwai da tsakkuwa, in ya taka yana iya samun rauni. Akwai wanda Najeriya yake, mi a zamanin ɗan Najeriya, ƙasar da ba su girmama hanya, haka ɗaya wani hakwa su shara da allura da kusa da ƙaya ya kawo ga titi ya zuba, ya zubar. Ba haka nan muke yi ba. To wannan kaga akwai haɗari. In wani aji matattar kwalba kana iya taka ta yanke maka kafa, sai an ka ce ka sanya takalma. Amma inda akwai tsafta, to wata rana ka hito da takalma ka zagaye gari, wata rana ka hito babu takalma. Manzon Allah yana yin haka nan. Kuma yana rage ma ɗan adam girman kai. Yanzu a cikin mu duk dai kun dai san al'umma da yau a Najeriya wace al'umma ta yi buƙatar agaji da taimako? Ka ce Hausawa, al'ummar Bahaushe, ko ka ce Hausa Fulani, abin da mushrikan Arewa ba su Hausa Fulani. Kun sa ko suna nan sun kirkiro ta ƙungiya sai sun raba Hausawa da Fulani, suna nan suna ta bakin ƙoƙarin su. Kuma waya aballahu illa ayyutum manurahu, Allah ya isa cika addinin sa, saboda Hausa Fulani musulmai ake nufi. Kun gane ko? To in kacce ka yi abin da suka yi yanzu, inda kaka iskan maga unguwa wani yana da takin takalmi da za a yi musu kuɗi sun yi naira miliyan. Eh? Wani sai ka iskan maga yana da takalmin sawa, takalmin set guda, ƙwara guda na sawa ya kai 250,000, 500. Amma in ka bincika cikin asalin ƙannan uba ne, wani na can ƙauye, wallahi abincin ci na naira 2,000 ya kafi ɗayan ci. Amma jama'a kuma ya yi ƙoƙarin sayan takalmin naira 500,000, 400 yana sawa. Eh? Ana samu ko ba a samu? Ga al'ummar mu nan na buƙatar tallafi ta ko'ina. Babu al'ummar da ke buƙatar agaji, ni dai a tawa fahimta yanzu kamar mu. Ga mu nan da 'yan gudun hijira yara ƙanana.
Suna maciya amana, mace ka ganin tana kuka an kashe mata miji, ƴan uwan mijinta sun ƙyale ta, ta hito da yara tana bi ɗaya za ta yi, amma sai wani ya neme ta, in kina son in taimake ki sai na yi zina da ki. Shi yasa kuwa ganin abubuwan mu sun ki samun sauƙi saboda rashin imanin da Allah tabaraka ta'ala ya jarabi mafi yawan al'umma da shi. Wallahi akwai mata da na ga an yi hira da ta ce wallahi ita bata taba ganin wani bawa wani dan adam ya zo da suna ya taimake ta ba sai ya taya ta zina. Sai ya taya ta zina. Ga yare ƙanana, ga rashin wurin kwana, ga rashin abinci, ga rashin kayan sawa, amma ga kuma ana almubazzaranci. Da mutum ya samu yar dama ɗan kasuwa na sai ya hito ya nuna ma makwabta na da ƴan kwane shi mawadaci ne, amma fa bai taimakon su. In ma'aikacin gwamnati na a ci da daɗi a sha da daɗi ya sanya takalman gada muke magana sai haka ya sawa takalman, wallahi ai takalman ga daga Dubai, kuma har uba ne ya mutu bai kusa bai sako ta takalmin sabon kaso gandu ba, amma shi kawai mutane wai daga Dubai, daga Dubai, from Dubai. Al'ummar da ta kake cikin tana buƙatar tallafi, al'ummar da buƙatar agaji, wani abu na kun kai ma kanku wanda ka nuna cewa kuna buƙatar Allah ya kawo muku ɗauki. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. In kuna cikin fitina Allah yana ƙoƙarin ba ku agaji ne, amma sai kun canza maka ku zabura ku kawo tallafi wa ku gani Allah bai agaje ku ba. To wannan hadisi yana karantar da mu ashe ba dole na ku haihuwaye ba wurin alfahari, ai na sa takalman 500,000, na sa takalman 300,000, ni wallahi ma ai na ma kai in sa takalman 50,000. Akwai wanda hawawa na hudi yake gabaki, hudi yake gabaki, kai ina ni ina sa takalman 50,000 wanga kwana nawa za su yi? Ai sai kaza garin na takalma. To duk duniya akwai ne girman manzon Allah. In Allah ya ga dama wallahi ko da aljanna ana kawo mai takalma ya sa. Amma manzon Allah ya yawata a garin Madina babu takalma, don a nuna ma duniya gaba ko mita ba. Mun takka zata yau da kai gobe da tutu. Wannan musahabbi na dan adam kuma duk abin zai yi fara da dama. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, hadisi na gaba Allah kara masa yadda ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce idza tawadda'atum fabda'u bima yaminikum. Yace akhrajahu al-arba'a wa sahu madha Ibn Khuzaima. Imam Abu Hurairah Allah kara masa yadda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza tawadda'atum, idan kun za ku yin alwala, in kun ka farawa da alwala, fabda'u bi mayaminikum, Annabi ya ce ku hara da damanku, fabda'u bi mayaminikum, ku hara da damanku, bi mayaminikum, ku fara da dama. Ashe in zaka fara wanke hannunka dama, in zaka fara da huska ka ɗebo ruwa fara da tsagen huska da ɓangaren dama sai ka dawo gaba ɗaya da hannu biyu aka so don ko ina ya tafi. Ƙafa ɓangaren dama haka zaka taya da taka ƙari. Fabda ubi ya mini. Wannan hadisi mala ya ce akhrajahu al-arba'a, Imam Abu Dawud ya fitar da shi 100 a hadisi na 4141, Tirmidhi 1766, Nasa'i cikin Al-Kubra 482, Ibn Majah 420, Ibn Khuzaimah ya fitar da shi cikin sahih nashi 178. Wannan lafazin na Ibn Majah ne. Kun gane ko? Wannan lafazin, wani lafazi? Idza tawadda'atum fabda'u bima yaminikum na Ibn Majah ne. Kun gane ko? Amma lafazin Abu Dawud da Ibn Khuzaimah ga yadda yake. Annabi cewa idza labistum wa idza tawadda'tum fabda'u bi ayamanakum, bi ayamanakum ko bi ayaminikum. Kun gane ko? Idza tawadda'tum, annabi ya ce idan idza labistum, in za ku sa kaya, wa idza tawadda'tum, ko za ku yi alwala, fabda'u, ku fara bi ayaminikum, da daman. Kun gane ko? Wannan shine lafazin. Don hadisin malamai sun sussukai sosai, sun ce bai inganta ba saboda akwai ittirabi na abin gaɗin shi. Sai suka ce a Albani ce hadisi na mai kyau ingantacce cikin sahih jami'i nashi. Can ya tattauna zama hadisi ingantacce, yace hadisi na mai kyau sahih jami'i hadisi na 454. Lafazin Imamu Tirmidhi da Imamu Nasa'i ga da yazo, kana idza labisa qamisan bada'a bi mayamini. Annabi in zai sanya riga yana farawa da minashi damansa. Haka yazo cikin Nasa'i, haka yazo cikin Tirmidhi. Cikin Abu Dauda abin da yazo, idza labistum wa idza tawadda'tum fabda'u bi ayaminikum, ku fara da daman. Kun gane Hausa? An ga wannan hadisi na hadisi Albani ya ce ya inganta.
Amma in ka samu ta'liqi Bulugul Maram na Imam Samir, ya ce hadisi na da'ifi shi, ya ce bai da ingancin sa ba. Kenan ba za mu ƙara hadisin gaba ko? Akwai saura ga lokacin sallah? To yayi. Kamar na in ci gaba da karatu? To. Kaga wannan hadisi yana karantar da mu ashe farawa da dama, ba shi mun kai magana ba har yanzu dai cikin hadisin Aisha. To. Wa anil Mughira bin Shu'ba radiyallahu anhu ya ce annan nabiy sallallahu alaihi wasallam tawadda'a fa masaha bi nasiyatihi ko wa alal imamati wal khuffaini, akhrajahu Muslim. Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi. Mugira dan Shu'ba yaron manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ba shi kadai rawaito wannan hadisin ba. Kun gane ko? Akwai tabi'i Ja'far bin Amr bin Umayya daga babansa Umayyatu yake cewa ra'aytu nabiyya sallallahu alaihi wasallam yamsahu ala imamatihi wa khuffaihi. Naga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shahi rawaninsa, ya shahi huffinsa. Kun gane ko? Haka ma shi ma Mugira din ya fitar. Yace anna nabi sallama tawadda'a fa masaha bi nasiyatihi wa alal imamati wal khuffaini. Annabi yayi alwala, annan nabi sallama tawadda'a, annabin Allah yayi alwala. Fa masaha bi nasiyatihi, annabi ya shahi goshinsa. Ko da annabi ya wurin alwala, ku lura yana daure da rawani. To sai za annabi ya kwance rawanin ba, sai ya kawai da sai ya fara shafa nan nashi kawai. Nan nasu ya shi an nasu ya gaban ka shine annabi shahinan. Kun gane ko? Da annabi sallallahu alaihi wasallama ya shahinan, sai ya ɗebi ruwa kuma sai shahi rawani. Ya dawo sallallahu alaihi wasallama. Haka Bilal bin Abi Rabahin kenan, mai sunan wanga masallaci, ya ce ra'aytu Rasulullahi sallama yamsahu alal khimari wal khuffaini. Naga annabi ya shafa alal khimari, kyallin da aka azawa saman kai, kuma ya shafa akan huffi. Kun gane ko? Wannan hadisin Imam An-Nasa'i ya fitar da shi 106, Ibn Ma abanna Imam Ahmad ibn Hanbal 23,394. Albani ya inganta cikin Sahih Sunan Nasa'i. Cewa mi? Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi shafa akan kyalle nashi. In kan lura da sahabbai da dama, in ka ɗauko Daraqutni ma ya ce Abdullahi dan Umar kana idza masaha ra'sahu rafa alqalansawa. Kun gane ko? Ita hulla in kana da sai ka cire. Shi amma wala shaɗin hulla daban, rawani daban. Abdullahi dan Umar in ya toran alwala yana ɗauke da hulla, sai ya cire hullarsa wa masaha muqaddamar asi, sai shi gaban kansa. Kun gane ko? Sai malamai suka ce nan hadisin da za mu karatu yanzu, tawadda a Rasulullahi, annabi ya yi alwala, wa masaha bi nasiyati, ya shafa akan goshinsa, wa alal imamati, ya shafa akan rawaninsa, wal kufain da hufi. Shin tambayoyi akwai guda biyu. Shin yanzu ya halitta in ka taho wurin alwala ka shahi goshi ɗai, ko kuma a'a ka shahi goshi ka shahi mi suna nai rawani? Aiki guda na wannan sahabin yayi bayani ko kuma ayyuka biyu ne? Kuna tare? In an ka ce ayyuka biyu ne, kenan ya halitta ka shahi goshi kawai shikenan ka ƙare. Kuma kana da damar kawai ka shahi rawani ba sai ka shahi goshi ba, shikenan ka riga ka ƙare. Waɗansu malamai suka ce ko ne ya halitta, wasu sun ka ce kowannensu ya halitta, kana iya shafa akan goshinka kaɗai, ka yi shafa akan rawani in ka ɗauki wannan fassara ta Abdullahi Ibn Umar. Yajuzu al-iktisar ala an-nasiyati wa kadhalika al-iktisaru ala al-imamati. Ya rawani. To akwai wani abu inda rawani bai rufe ba, in ka yi shafa nan sai ka sake shafa akan rawani. Suka ce shine mafi dacewa. Kenan aiki guda na manzon Allah ya bayani yayi nan, da shafa akan rawani akan goshi da shafa akan rawani duk guda ne, ba su da bambanci. Annabi ya game kan ne, tunda Allah ya ce idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila marafiq, sai Allah ya ce mi wamsahu bi ru'usikum, kuma annasiyatu min ar-ru'usi. Don haka sai annabi ya hada da ita da rawanin sai ya shafa akai, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun gane ko? Yawwa. Wa alal khuffain, ko manzo Allah ya shafa akan mi? Akan huffinsa. Kaga wannan hadisin muna da fa'idodi guda biyu za mu fa'idanta da shi. Na farko dai shari'ar musulunci ta halittar da shafa akan rawani. Kar wani ya to ya shakka shafa akan rawani. Sahabban manzon Allah sun rawaito shafa akan rawani. A wannan sahabin da mun rawaito Abu Huraira ya rawaito shafa akan rawani. Umayya ya rawaito shafa akan rawani. Bilal bin Rabah ya rawaito shafa akan rawani, ba su kadai ba. Don haka ga shafa akan rawani jama'a ya halitta. Shari'a tana da rangwame. Kun gane ko? Yawwa. Don kawai to ce a'a, Kuma in shafa akan rawani kuma a haɗa da mi da goshi. A huska kan sai ka sai da wanke huska sannan ya shahe. Dama muna magana akan kai ne nan. Sai da ya ƙare wankin huska, ya ƙare wankin hannuwa, yanzu ina an kai ga kai. To ko da ya zo akan sa akwai rawani, sai ya fara shafa goshinsa saboda akwai inda rawanin bai iya rihewa ba, sai ya shahe rawaninsa sallallahu alaihi wa alihi sallam. Yawwa. Abu na biyu, ya halitta mutum ya taƙaitar da shafarsa ga rawani kawai, ba sai ya haɗa da goshi ba, musamman in ya game ko ina, ba sai haɗe da goshi ba. Akwai maganganu da yawa da malamai suka kawo wanda babu lokacin da za mu tattaunawa a kai. Wa an Jabir bin Abdullah al-Ansari radiyallahu anhu qala fi sifati hajjin nabi sallallahu alaihi wa alihi.